In dai kana amfani da WhatsApp, bidiyon mu na yau na san zai matuƙar burge ka, musamman yanda suke amfani da irin GB WhatsApp, irin WhatsApp din da ake cancanjawa saboda yanda yake burge su. To asalin WhatsApp wanda na doka ne na waye irin mai daɗin ya zo da abubuwan daga baki ɗaya mutane za su yi mamaki. Don haka wannan sabon update na WhatsApp da za mu yi bayani a kansa yana da abubuwan da na san za su matuƙar burge ku. Mun haɗa muku kusan abubuwa bakwai ko takwas wanda ba wanda ya san su, ba wanda ya san su. Ina ga a ƙasar Hausa ku ne za ku fara sanin su. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. Kafin mu fara bidiyon, ina so in ɗan yi wata tunatarwa ƴar ƙarama guda ɗaya. A ƙarshen bidiyon da muka saki, mun sake shi akan wasu kwada-kwadai da suke amfani a Android. To cikin ikon Allah, kamar yadda na faɗa muku, ina karanta comment bayan mun yi bidiyo, muna karanta comment ɗinmu. Mun samu cewa wasu mutane sun mana gyara haka a comment ɗinmu. Gaskiya na matuƙar jaji, kuma ina gode muku sosai, ina gode muku, ina gode muku, ina gode muku. Wajen mutum biyu ko uku idan ban manta ba sun mana gyara, sun nuna mana irin kuskure. Amfanin zuwa gun comment kenan. Idan mu mun yi magana a bayani, zaka ga akwai wanda ya fi mu sani ko kuma shi ma ya san harkar, mu mun manta ko ba mu kula ba, yana bayani. Don haka mutane suna kula da wajen comment sosai a bidiyo. Idan ka gama kallon bidiyo, ka dan duba gun comment ka ga me mutane suke cewa. A nan zaka gane cewa mutane idan suna da gyara ko waye. Wayanda kuka yi wannan rubutun, mun gode muku sosai, mun gode, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo. Yau bidiyon mu zai muku bayani ne akan wasu abubuwa guda bakwai wanda WhatsApp ya zo da su kwanan nan, kusan bai yi awa ɗaya da sakin su ba muka yi wannan bidiyon. Da haka na san cewa yanzu haka dai in banda irin mutanen da suke shiga waye, kuna ɗaya daga cikin mutanen wayanda za su san wannan tsare-tsare. Kamar yadda ku sani, irin musamman yanzu lokacin da corona ta zo, WhatsApp ya fuskanci irin ƙalubale akan application da yawa, musamman da irin kamar video call. Lokacin da aka fara shi, za ga mutum huɗu ne suke video call, amma to da irin corona ta shigo, yanzu akwai buƙatar yin meeting, meeting yana buƙatar wajen mutum takwas, 10, 20 waye. Don haka ga baki ɗaya mutane suka fara komawa Zoom. Daga nan sai aka fara gano irin application irin su su waye, application ɗin da zai kaza. Don haka mai Facebook sai ga irin ƙananan application ɗin nan suna mar barazana. Don haka sai sauri yayi updating da ƙarfi yanda ga baki ɗaya zai danne su, da kamar ya fi su kuɗi da sauran abubuwa. Don haka ya kawo wa'annan abubuwan da za su matuƙar burge ku a WhatsApp. Wataƙila ma idan mutum da yana fushi da WhatsApp, yanzu haka kalas ya daina fushi da WhatsApp. Da haka ba ta da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bayanin wa'annan abubuwan da yadda mutum zai same su. Kafin mu yi bayanin yadda mutum zai samu wannan WhatsApp ɗin, bari mu yi bayanin irin abubuwan da WhatsApp ya ƙara. Abu na farko shine abin da ake cewa irin file chat da kuma animated sticker. File chat shine irin misali ina abubuwan da irin misali idan kana chatting da mutum, hotunan da ya turo ma, bidiyon da ya turo ma da sauran abubuwa makamantan haka. To yanzu haka idan ka shiga profile ɗinsa, zaka ga WhatsApp ya canja musu tsari a sabon update ɗinsa, yanda zaka ga su da irin tsarin da ya dace da kuma abubuwa da za su matuƙar burge ka. Game da sticker kuma, WhatsApp ya kawo irin animated sticker. Da kamar yadda muka sani a WhatsApp, idan zaka tura mutum sticker, sai dai ka tura mar hoto an yi haka, ko hoton shayi ko hoton waye. Amma a sauran application za ga irin ka tura mutum hoton alamar like, ka ga hannu yana motsi ko waye. To yanzu haka WhatsApp ya kawo su a sabon update ɗinsa. Za ka iya tura mutum hannu ka ga yana motsi ko yana tsalle ko yana magana ko yana dariya ko yana waye, kawai dai irin sticker mai motsi. Da a WhatsApp babu ita, amma yanzu haka WhatsApp ya kawo ta. Abu na biyu shine abin da irin kowa yake matuƙar nema ta kowace hanya, ta kowane hali, shine abin da ya shafi last seen da tapping da kuma online. Yanzu haka WhatsApp, maganar da ake muku, ya kashe irin ganin mutum online. Yanzu haka idan mutum baya so, ba za ka taɓa ganin sa online ba, sannan ba ka ga yana tapping ko yana waye ba. Da haka kwanan baya, ina ga kwana 5 da suka wuce ko 4, irin gabaki ɗaya WhatsApp aka tsaye da duk wayannan abubuwan, ta yadda har mutane suka fara magana. Za ku ga irin a Twitter idan kuka yi searching hashtag na WhatsApp, za ku ga yadda mutane suka yi ta rubutu akan WhatsApp, me yake faruwa, waye kaza, me me me, har wasu ma suke dan sa irin hotuna na abin dariya, suna nuna kamar yanzu masu amfani da WhatsApp sun zama makafi. To yanzu haka update din WhatsApp sabo, WhatsApp ya kashe yadda zaka iya ganin mutum online da wani abu makamancin haka da waye da waye. Yanzu haka kaga misali zaka iya kasancewa online amma ba wanda ya sani. Abin da mutane masu amfani da WhatsApp abin ya ta damun su kenan, saboda irin zaka ga irin mutum yana so ya shiga ya magana ko ya chatting da mutum ɗaya, amma kuma dole sai an gan shi online. To yanzu haka WhatsApp ya ba mutum damar da zai kashe online ko kuma last seen ɗinsa ko wani abu makamancin haka. Kawai ba ka iya sanin yaushe ya hau ko ya sauka ko wani abu makamancin haka ko waye ko waye ba. Abu na uku sai abin da ya shafi irin video call. Kamar yadda ku sani, da irin video call a WhatsApp irin mutum huɗu ne, kai.
Ɗaya nan, ɗaya nan, biyu ƙasa, biyu sama dai haka za ku na yi da sauran abubuwa makamanta haka da waye da waye. To amma yanzu haka maganar da ake muku, mutane takwas za su iya video call a WhatsApp. Da haka yanzu haka wannan WhatsApp ya sauke ta. Duk wanda ya shiga Google Play updating din WhatsApp ɗinsa, in dai WhatsApp ɗin ku gabaki ɗaya ku updated ne, mutum takwas za su iya video call cikin sauƙi. Irin misali abokai, dangi, yan mata, abokai, samari da sauran duk wanda kuke so, za ku iya video call da su sama da mutum takwas. Wannan abu ne mai matuƙar kyau. WhatsApp ya yi tunani da wuri, saboda in ba haka ba Zoom zai kashe shi ta yadda baya zato. Sai wani sabon abu da WhatsApp ya buɗe wanda zai matuƙar burge jama'a sannan ya ba su mamaki, shine abin da ake cewa QR code. Da kamar yadda kuka sani, misali yanzu idan mutum ya yi aboki ko ya wani abu makamancin haka, idan kana so ku haɗu da shi ta WhatsApp, sai dai ka bashi lambarsa. Babban abin da zai baka haushi da yanzu misali duk wanda ya ce kamar magana a WhatsApp, sai ka ɗau lambarsa ka rubuta, ka yi saving ɗinta, sannan ka neme shi. Kamar yanzu WhatsApp duk ya cire wannan tsarin ya wannan. Hatta kai idan kai ɗan kasuwa ne ko kuma ke 'yar kasuwa ce, yanzu kawai abin da WhatsApp ya yi shine QR scan. Kawai misali yanzu zaka ɗauki barcode kamar yadda BVN yake da, kawai za ga mutum da BVN, za ga mutum yana da QR code nasa. Kawai abin da mutum zai iya yi shine zaka iya tura wa mutum kowaye kowaye, shi kuma zai ɗauke marasa ta WhatsApp kawai scanning, shikenan za ga chatting ya buɗe muku, sai kowa chatting da shi. Kawai dai yanda da misali yanzu zaka sa wayarka haka da waye, yanzu misali kamar Xender, yanda Xender take, wannan wayar za ta kawo QR code, sannan ita kuma wannan wayar za ta kawo kyamarar scan. Kana haka kawai zaka ɗau mutum. Yanzu ba buƙatar sai kai saving lambar mutum ko kaiwa. To don haka yanzu ko da kai ɗan kasuwa ne misali, musamman irin mata ko na makamancin haka, ba sa so su rubuta lambar su, kawai mutum zai iya ba da code din WhatsApp ɗinsa. Kawai daga mutum yana so ya sai kaya a wajen ka, zai scanning, kawai zai ga chatting ya buɗe mar, kawai sai ma magana ya ce salam, ya kake a kayan ka, ya waye da sauran abubuwa makamanta haka da waye waye. Sai abu na biyar shine biyan kuɗi, amma wannan ina ga har yanzu ba za su sake shi update ɗin nan ba. Amma yanzu haka a Brazil yana aiki, saboda suna gwada shi kafin su tabbatar da cewa shin yana da aminci za a iya amfani da shi a duniya ko kuma akwai wasu matsaloli. Yanzu misali kamar yanzu musamman mutanen da aka ga suna ɗora kaya a story ɗinsu, kayan talla, kaya waye da sauran abubuwa makamantan haka, zakara gani musamman irin mata masu ƙananan kasuwanci wanda ba kamar maza ba ne, ba su iya fita su je kasuwa a yi shiga can a fita can da su ba. Kawai cikin sauƙi yanzu WhatsApp ya zo muku, zaki iya sai da atamfa ko kayan makeup ko sauran abubuwa makamantan haka. Kawai mutum ta WhatsApp zai daddanna ya biya ki kuɗi, kamar yadda ake dannawa a tura hoto cikin sauƙi. Kawai haka mutum zai danna zai tura kuɗi, irin account number sa da waye za su bayyana, kawai sai ya rubuta nawa yake so ya tura miki, kamar yadda ake tura hoto ko na makamancin haka. Abu kawai irin kawai yadda mutum zai burge ka haka kawai zai tura ma, shi kenan magana ta kare. Ina ga wannan zai taimaka sosai wajen ƙarfafa online business, musamman a yankunan mu na ƙasashen Hausa da sauran abubuwa makamanta haka, wanda irin abubuwan nan ba su yi ƙarfi ba ko kuma irin abin suna da wahala. Kamar yanzu payment, irin za ga mutum sai ya sa Mastercard waye, amma yanzu ta WhatsApp kawai fifi magana ta kare. Wannan na ga ko ni ya burge ni. Sai abu na shida shine abin da zaka ga majority irin masu amfani da irin WhatsApp din editing, irin GB WhatsApp, Yo WhatsApp, WhatsApp Plus, waye, Golden WhatsApp da waye, da shi zaka ga suna irin burge jama'a ko kuma irin suna irin abun mamaki. Shine da misali zaka ga irin kaga sun canja wallpaper WhatsApp din su, ko sun sa hoton su, ko sun sa shi blue ko. To shi ma WhatsApp ya ce na asalin, tunda irin abin da yake jan ku ku tafi wancan WhatsApp da ba na gaskiya ba da waye da waye, shine wannan kyale-kyale da adan. Shi ba yanzu haka ya kawo muku hanyar da kawai mutum zai dan sa irin kun gane dai, kawai yayi mai kyau, irin kawai dai abin ya burge shi da matuƙar waye waye. Don haka kawai yanzu misali yanzu duk wanda yake so ya sa irin wallpaper mai kyau, to WhatsApp na asali ma yana yi, musamman wayanda kuke amfani da WhatsApp na asali wanda kuka ce ba ku je ku yi amfani da wannan ba, to kuma WhatsApp ya kawo muku naku. Da haka yanzu WhatsApp na ga zai danne duk irin wayannan WhatsApp din na shirme da sauran abubuwa nan ya dawo muku da WhatsApp ɗinku mai kyau. Sai abu na bakwai kuma na ƙarshe, wannan abin da ya sa na bar shi na ƙarshe, na san yanzu ba kowa ne yake amfani da shi ba, shine irin misali abin da ya shafi WhatsApp a kwamfuta. To amma idan kana daga cikin masu amfani da WhatsApp a kwamfuta, ka san cewa da WhatsApp irin ya baku takaici wajen dark mode, irin WhatsApp ɗin kwamfuta baya dark mode. Amma yanzu haka cikin ikon Allah WhatsApp ɗin kwamfuta ya kawo dark mode. Kawai yanzu ko a kwamfuta ka irin hasken nan na screen ina, yanzu kawai za ka yi amfani da dark mode, kawai za ka shi irin normal, kawai irin yadda masoya suke amfani da shi. Na san hakan zai matuƙar burge masu amfani da kwamfuta, saboda sun san illa hasken kwamfuta, yanzu ya zama normal kawai a digital. Daga duka wa'annan su ne irin kamar sabon abubuwan da wasu ya kawo update ɗinsa. Na ga ya kamata a ce mutanen mu sun san su kuma sun san cewa za su fito, saboda hakan zai taimaka wajen irin daga an yi updating WhatsApp, mutane su yi gaggawar updating ɗinsa. To amma wasu za su tambaya, "Mubarak, ya za mu yi downloading ɗin wannan WhatsApp ɗin?" Yanzu haka WhatsApp ɗin bai fito ba, amma mai WhatsApp ya saki irin beta version. Abin da ake cewa beta version shine programmers irin version, irin ya saki copy irin na wa'anda irin kamar developers ne, wa'anda suka san harkar programming, saboda su jarraba a wayoyinsu su gaya abin yake, shin yana yin mai kyau. To amma duk mutumin da bai san harkar programming ba, kare ya jarraba shi, saboda zai iya zama yana da matsala, ya ba mutane matsala. Kamar ma yadda kuka gani kuma, ko da mutum yana da buƙatar ya jarraba shi, yanzu haka ya zama full. Ni ma da na duba, na so a ce na jarraba a wayata don na nuna muku irin abubuwan a zahiri ku gansu. To amma lokacin da na je downloading, sai na ga cewa har an cika downloading din, tunda daman suna dan ba da irin kamar mu ɗauka za su ba da kamar kwafi 500, ya danganta. Misali kawai dai na baku misali ne, ba 500 din za su bayar ba, zai fi haka. To za su ba da wani kwafi ne irin dan kaɗan haka, mutane su jarraba wa'anda suka yarda da kansu a ɓangaren intanet. To idan suka jarraba suka ga baya da matsala, ba a ba su kuka ba, ba a ba su waye ba, irin normal, to kawai sai su saki na asalin complete ɗinsa haka. Hatta ko kamfanin wayoyi haka suke yi. To don haka, amma yanzu ni abin da nake so kawai na sanar da ku ne, don haka mutane sai su jira na asalin. Insha Allah kwanan nan zai zo, kuma yana zuwa a ranar da ya sauka, a ranar za mu muku bidiyon sa. Don haka ku kasance da mu, mun gode. Daga ƙarshe, kada ku manta da faɗa mana ra'ayinku a irin waɗannan abubuwa bakwai ɗin da WhatsApp ya ƙara. Wanne ne ya fi burge mutum, ko kuma wanne ne ka fi sha'awar, ko kuma ya fi damun ka cewa babu shi a WhatsApp amma yanzu WhatsApp ya sako shi? Wani abu ne ka ji daɗin sa da WhatsApp ya sako shi a wannan update ɗin? Muna jiran ra'ayoyinku kuma za mu karanta comment ɗinku insha Allah.